Dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya zaɓi kwanaki 10 na Zulhijja wanda suka fara daga yau. Allah ta'ala ya zaɓi wa'annan kwanaki guda 10. Allah ya fifita su akan sauran waɗansu kwanaki waɗanda ba su ba, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Ibn Abbasin radiyallahu anhuma yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin, babu wasu kwanaki a duniyan nan wanda suke al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, wanda aikin alkhairi a cikin wa'annan kwanukan ya fi soyuwa zuwa ga Allah min hadhihi al-ayyamil ashar, fiye da aikin alkhairin da aka yi a cikin wa'annan kwanukan guda 10. Duk wani aiki da za a yi a cikin wasu kwanuka na alkhairi, Allah ya fi son aikin alkhairi da aiki nagari da za a yi a cikin wannan kwana 10 da ya fara daga yau. Sahabbai suka ce wa manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ma dan ɗaukaka kalmar Allah bai kai aiki a cikin waɗannan kwana 10 ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walal jihadu fi sabilillah, har jihadi ma bai kai ba, illa rajulun, sai dai idan wani mutum wanda kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita jihadi da dukiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya, thumma lam yarji' min dhalika bi shay'in, bai dawo da komai ba, ba ran ba dukiyar, yayi shahada. To idan da wanda zai kai aiki a cikin wannan kwana 10, to sai dai in wannan mutum. To ya bayan Allah, wannan kwanukan guda 10 su ne kwanuka wanda Allah subhanahu wata'ala ya rantsuwa da su a cikin littafinsa. Cikin faɗinsa Allah ya rantse da alfijir, sai ya ce wala yalin ashar, da kuma darare guda 10. Malamai da yawa duka sun tafi akan cewa layalun ashar su ne kwanuka guda 10 na farkon Zulhijja. Saboda haka ne mustahabi ne, abin so ne, abin kwaɗaitarwa ne a yawaita kabbarbari, a yawaita tahlil hailala, a yawaita tahmid, a yawaita sauran ayyuka na gari a cikin waɗannan kwana 10. Duk da yana cikin ashhurul hurum, minha arba'atun hurum, to kuma a cikin arba'atun hurum aka ƙara keɓanta guda 10. Allah ta'ala duka yana nufin mu ne da rahama da jin kai. Allah ta'ala yana nufin ya sa mu a cikin rahamarsa, yana mana tagomashi ne yake ƙara rarrabanya mana lada a wasu zamunna domin mu ƙara zage dantse, mu ƙara kusantarsa, fa'idar ta dawo kanmu a ƙarshe. To ya bayan Allah, mu sani a cikin tattaran waɗannan kwanukan guda 10 na Zulhijja akwai wasu kuma manyan kwanaki. Bayan shi goman yana cikin arba'atun hurum, to kuma goman ma da aka keɓance shi, a cikin keɓantar goman akwai wasu kuma a ciki su ma na musamman. A ciki akwai yawmu Arafa, rana ta 9, wanda wannan wuni ne wanda azumtar wannan wunin yake kankare maka kurakurai da zunubai na shekara 2. Wuni ne wanda wannan wunin Allah ta'ala yake ‘yanta mutane da yawa daga shiga wuta. Da ‘yan wuta ne, amma Allah ya ‘yanta su, ya ba da fansarsu daga wuta zuwa aljanna. Wuni ne wanda Allah ta'ala yake kusanto bayinsa, yake wa mala'iku alfahari da wa'yannan bayin nasa wanda suka tsaya a Arafa. Wuni ne wanda a cikinsa akwai tsayuwa a Arafa, akwai kankan da kai, akwai tuba, akwai karayar zuciya, akwai nuna buƙata a gurin Allah ta'ala, akwai nuna jin takura da ake da shi, mafita kuma tana gun Allah. Wuni ne wanda a gurinsa akwai, a cikin wannan wunin akwai tsarkin zuciya daga zunubi. To daga abikata da Allah ya ƙara masa yadda ya ce, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, azumtar ranar Arafa yana kankarewa wannan wanda ya yi azumin zunuban shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo a nan gaba. Al'imamu Muslim shi ya fitar da wannan.